Ya faru a yau a jihar Kano na jefe-jefe da kone-kone, Allah shaida ne, ba ma goyon bayan wannan. Ba daidai bane ba, ba daidai bane ba, ba daidai bane ba. Ko za ka zage mu ko ba za ka zage mu ba, wannan kai ta ragewa. Lokacin da muka tafi muka je muka roƙe shi ko muka ce ai kaza aka samu sauƙi, baka ma sani ba, kuma ba ma buƙatar sai ka sani. Allah ya sani, al'umma mu ce a gaban mu. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, musamman matasa, musamman samari, ina jan hankalinmu, mu ke da gobe mai nisa. Gwamnonin nan namu da shugabannin ƙasar nan tamu duk sun wuce 70 70. Mu ne muke shekara 30, 20, 35. In za mu kai shekarunsu a duniya, to mu ne tafiyar mu tana da tsawo. Bai kamata mu lalata ba, bai kamata mu tarwatsa ba, bai kamata wani shirme da shashanci ya sa a ziga mu mu ƙona garinmu ko mu ƙona ƙasarmu ba. Mai girma shugaban ƙasa, yadda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna fatan Allah ya tausasu zuciyarsa, Allah ya ba shi ikon jin kiraye-kirayen 'yan Najeriya, musamman mu 'yan Kano, musamman mu 'yan Kano, wanda wannan abun mu zai fi cutarwa. Mu ne al'ummar mu take hada-hadar kuɗi, mu ne al'ummar mu bata waye da banki ba, mu ne al'ummar mu, mu ne al'ummar mu. Wallahi lokacin da 'yan kasuwa suke ba da rahoton su, abin zai saka hawaye. Bala'in da yake faruwa a kasuwanni, kuɗi suna nan sai jibge su ake fa. In kwanakin suka cika ba a yi wani abu ba, kuɗin fa sun tashi daga aiki ba kenan. Kuɗin da wasu an yi shekara 30, 40 ana neman su, kuɗin da wasu a ƙarƙashinsu sama da rai 1000 ne suke rayuwa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Kuma abin da muke nuna waɗannan samarin a koda yaushe, Kano Allah ya mana girma, ya mana daraja, ya mana da yawan jihohin arewa da wajen mu suke koyi. Wani dattijo ma a garin ne yace, "Malam, kana cewa jihohin arewa, mu a lokacin mu mun san lokacin da Kano ita take jagorantar Najeriya. Duk abin da aka fara shi daga Kano, to duka Najeriya amsawa take." To mu sani muna da wannan girman, muna da wannan. Kada mu bar wa kanmu mummunan tarihi, mu matasa. A zamaninmu aka jefi malami, a zamaninmu aka cire wani dattijo hula saboda rashin mutunci, a zamaninmu aka jefi shugaban ƙasa kuma da mu a ciki.